Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, barkanmu da maraice, kuna tare da Zulaiha Kibiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji sojojin Amurka na shirin kwashe ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar daga Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan. A Brazil ko gwamnati ta bayyana matsayarta game da binciken da majalisar dokokin ƙasar za ta gudanar akan tarzomar magoya bayan tsohon shugaban ƙasar. Masu safara tsakanin Nijar da Burkina Faso na kokawa dangane da yadda 'yan ta'adda suke ƙona motocinsu akan hanya.
Wallahi akwai motoci da dama, sama da mota 50 da wani abu wanda a cikin daji wanda sun ƙone. Kuma da nan abu ga ɗori, in ka tashi ka ce za ka kaya, shi ma kana lissafin motoci ya ba su da iyaka, sai dai a ce ma ka sabke mota bisa hayya kawai a ƙone.
A Najeriya kuwa, gwamnatin jihar Kaduna ta ce 'yan fashin daji sun kashe tare da garkuwa da ɗaruruwan mutane a jihar a watanni ukun farkon wannan shekara.
An kashe mutum 214, sannan kuma kai garkuwa da mutum 746.
To waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin na nan tafe bayan labarin duniya. Shugaban rundunar sojin Sudan ya ce ɗaukar matakin soji ne kawai zai magance faɗan da aka shafe kusan mako guda ana gwabzawa, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 300. Janar Abdul Fattah al-Burhan ya shaidawa kamfanin yada labarai na Al Jazeera cewa bai ga damar tattaunawa da jami'an rundunar tsaron sa kai ta RSF ba. Shi ma shugaban ƙungiyar ta RSF Muhammad Hamdan Dagalo ya ce Janar Al-Burhan mai laifi ne wanda ya kamata a gurfanar da shi a gaban kuliya domin ya girbi abin da ya shuka. Wata mace mai suna Daliya da ta tsira da ƙyar ta bayyana yadda lamarin yake.
The men who came and picked us up, they told us they saw bodies, bodies on top of each other.
Ta ce mazan da suka ɗauko mu sun bayyana mana sun ga gawarwaki wata kan wata akan hanyoyi. Wani da ya nasarar ficewa da ƙyar ya faɗa min cewa, "Daliya, akwai gawarwaki akan hanya, ki tabbatar kin rufe idanun yaran da suke tare da ke." Duk da cin tura da yunkurin tsagaita wuta ya a Sudan, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a gaggauta tsagaita wuta na kwanaki 3 domin bukukuwan sallah na mabiya addinin Islama. Sojojin Amurka na shirin kwashe ma'aikatan ofishin jakadancin ƙasar daga Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan. Tuni dai sojan na Amurka suka fara ƙaura zuwa wani sansanin sojoji a Djibouti. Ko da ike har yanzu cibiyar tsaro ta Pentagon ta tsuke bakinta game da batun. Ƙasashe da dama sun yi watsi da yunkurin kwashe 'yan ƙasarsu daga Sudan saboda fargaba. Labaran na zuwar muku daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Brazil ta ce za ta goyi bayan binciken da Majalisar Dokokin Ƙasar za ta gudanar akan tarzomar magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro a watan Janairun bana. Wannan na kunshe ne cikin wata sanarwa da ministan harkokin cikin gida ya fitar.
President Luiz Inácio Lula da Silva's administration had so far opposed the investigation.
Wakiliyar BBC ta ce gwamnatin shugaba Lula da Silva ta bayyana rashin amincewa da binciken, wanda ya ce zai iya haifar da tsaiko a aikin inganta tattalin arzikin ƙasar. Babban mai ba Mr. Lula da Silva shawara akan harkokin tsaro ya yi murabus a ranar Laraba, bayan da wani bidiyo ya nuna shi yana yawo a fadar shugaban ƙasar a lokacin boran. Masu tarzomar dai sun mamaye gine-ginen gwamnati a Brasilia, babban birnin ƙasar. Rahotanni daga Iraki sun bayyana mutuwar Sa'ad Kambash, tsohon jami'in gwamnatin ƙasar, wanda ya tsere daga gidan yari kwanaki 2 jami'an tsaro sun baza komar nemansa a birnin Mosul. Gwamnati ta ce Sa'ad Kambash ya yi ƙoƙarin guduwa daga wurin hukuma, amma ya rasa ransa kafin ya isa asibiti. Kuma tuna aka bayar da umarnin yin gwaje-gwaje a kan gawarsa.
Kafin mutuwarsa, kotu ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari na shekaru 24 sakamakon samunsa da laifin yin amfani da kuɗaɗen wakafi da yawan ya kai dala miliyan 36 domin ginin otal. To ƙarshen labarin kenan. Sojojin Amurka na ci gaba da kasancewa cikin shirin ko ta kwana na yiwuwar kwashe jami'an hulɗar jakadanci 'yan Amurka da ke birnin Khartoum, wanda ke zama babban birnin ƙasar Sudan. Wannan dai na zuwa ne a yayin da aka shiga kwana na shida da jan daga da sojin gwamnati da na 'yan sa kai na RSF. Ga rahoton da Usman Minjibir ya haɗa mana.
Rahotanni daga kafafen yada labarai na Amurka na cewa an kai sojojin na Amurka zuwa wani sansani a Djibouti. To sai dai ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon bata ce uffan ba kan gaskiyar ko akasin rahotannin. Sai dai babban jami'i mai kula da bayanan da suka jibanci tsaro na Amurkar, John Kirby, ya shaida manema labarai cewa fadar White House na fatan tattaro kan dukkanin ma'aikatan nasu waɗanda ke ofishin hulɗar jakadanci a Sudan a wuri guda a matakin farko na kare rayukansu.
We have good accountability of all our government personnel there working in.
Ya ce muna sanar da dukkanin ma'aikatanmu da ke aiki a ciki da wajen ofishin jakadancin. Har yanzu ba a tattara su wuri guda ba, saboda haka muna ƙoƙarin tattara su a wuri guda domin kariyarsu. Har yanzu suna wuraren da suke. Kamar yadda kuke iya gani, ma'aikatar tsaro tana ƙoƙarin jibge sojojin ko ta kwana a kusa da su, ko da akwai buƙatar a kwashe su, amma dai ba a fitar da matsaya ba dangane da hakan.
Evacuation, but again, no decision has been made on that.
A baya dai duk wani ƙoƙarin sauran ƙasashen duniya na kwashe 'yan ƙasar tasu daga Sudan ya ci tura sakamakon tsoron abin da zai iya samun su, saboda yadda kullum faɗa ke rincaɓewa a Sudan ɗin.
To an gaishe da Usman Minjibir. Gwamnatin jihar Kaduna a Najeriya ta ce akalla fararen hula 214 aka kashe a jihar sakamakon hare-haren 'yan fashin daji da kuma rikice-rikice cikin watanni 3 na farkon wannan shekara. A cikin rahoton da takan fitar a kowane rubu'in shekara, gwamnatin ta ce haka ma an sace kimanin mutane 746 a cikin wannan lokaci. To sai dai ta ce jami'an tsaro sun samu nasarar halaka 'yan fashin daji 89 tsakanin watannin na Janairu da Maris. Ga ƙarin bayanin da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Kaduna, Mr. Samuel Aruwan, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
A kwata na farko na cikin wannan shekara ta 2023 an kashe mutum 214, sannan kuma aka yi garkuwa da mutum 746. Akwai 'yan fashin daji wadda su ma jami'an tsaro suka bindige su 89. Akwai kuma ɗaruruwan maɓuyarsu, wato kamar irin daba-daba wadda jami'an tsaro suka ruguza. Kuma har yanzu da muke wannan maganar, jami'an tsaro suna nan suna ayyuka na musamman a wuraren da muke da wannan kalubalen. Kuma wani babban nasara wadda aka samu shekarar ta gabata har yanzu da muke wannan maganan shine hanyar Kaduna Abuja, an samu sauƙi a wannan hanyar.
Wato su waɗancan 'yan fashin daji 89 da aka kashe ba su cikin waɗannan mutane 214 da kuka faɗa a cikin?
A'a, ba sa ciki. Ba su ciki. Wannan 214 bayan Allah ne wadda ba su ji ba, ba su gani ba, wadda suka rasa rayukansu sanadiyan hare-hare, musamman ma a nan ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ƙaramar hukumar Sukun da Zangon Kataf da kuma ƙaramar hukumar Kauru da Kaura da kuma Giwa da sauran ƙananan hukumomi irin su Kajuru da Kaciya da Kagarko inda muke da wannan kalubalen.
To ta ɓangaren satar jama'a fa, mutum nawa aka sace a nan jihar Kaduna gaba ɗaya?
Mutum 746. Sannan Haruna, akwai wani abu wadda ke da muhimmanci wadda yana da kyau mutane su sani. Akwai manyan 'yan fashin daji wadda suka yi suna a nan jihar Kaduna da kuma sauran jihohi wadda muke makwabtaka da su, wadda jami'an tsaro sun samu nasarar bindige su. Akwai wani Kacalla Gudau, akwai Ali Dogo, akwai Shanono, akwai wani wadda ake masa lakabi da Rigimamme. Ko cikin Kwanan nan ma a nan karamar hukumar Igabi akwai wani babban ɗan fashin daji wanda ake masa lakabi da a Isiya ɗan wasa, a shi ma ɗin an samu nasarar a bindige shi a cikin wannan ayyuka na musamman wadda jami'an tsaro da gwamnati suke yi.
Su waɗannan mutane 746 har yanzu suna can hannunsu ko an samu kuɓutar da wasu daga cikinsu ko ma dukansu?
A'a, ai abin da ake magana ana jimila ne na abubuwa wadda suka faru, wato wayannan su ne mutane, adadin mutane wadda aka yi garkuwa da su a duk faɗin jiha. A tabbas da yawa daga cikinsu sun fito sun biya kuɗin fansa, wasu kuma an samu nasarar kuɓutar da su kamar inda muke ruwaito maku duk wani lokaci wadda aka samu nasara akan wannan ayyukan da ake yi.
Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, Mr. Samuel Aruwan kenan. Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar. Masu sana'ar sai da itace ne suka koka da yadda suka ce 'yan bindiga na tare su a kan hanyarsu ta ɗaukar itace daga Nijar zuwa Burkina Faso. Masu sana'ar sun ce tun farko in sun gamu da 'yan bindigar su ne musu kashedin zuwa guraren. Amma yanzu suna lakaɗa musu duka sannan su cinna wa motocinsu wuta da kuma kashe musu mutane. Wakiliyarmu ta Yamai Cima'ila Isufu ta haɗa mana wannan rahoto.
Ƙungiyar ta masu saye da sai da itace ta ce yanzu haka mutanenta sama da 300 ne kenan suna zaman banza biyo bayan matsalar da suke fuskanta da 'yan bindiga akan hanyar su ta zuwa neman itace akan iyakan Nijar da Burkina Faso, inda 'yan bindigar suka kona masu motocin ɗaukar itace kudubala 47 daga farkon matsalar a wannan yankin kawo yanzu, kamar yadda sakataren ƙungiyar Mamman Saidu ya shaida mana.
Da mun ka kiyasta ta, darajar motocin kaɗai ya kai wajen miliyan 500 har da goma sha wani abu. Darajar itacen da an ka ƙone su kuma wajen miliyan 20 da wani abu an ka ƙone. Kenan kamar ƙaramar ƙungiya irin tamu a ce sun yi asara ta kusan rabin miliyan 500 har da talatin da wani abu, kun san dai abin nan an yi mana ɓanna sosai. Kuma cikin wannan abubuwan da kuka gani yanzu yau, wanga lamarin da ya faru, wajen mutum kusan 300 annan suna zaman kashe wando. Paske in kun ka diba wanga mota 47 kin nan, kowace mota akalla mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar a bayan wannan motocin. To yanzu tun da an ka kona waɗannan motocin, yanzu sun komo zaman kashe wando.
Su ma nasu ɓangare masu albasa sun koka da irin wannan matsala, waɗanda suka ce asarar da 'yan bindigar ke sa su ta biliyoyin kuɗi ne, inda suka ce motocin dakon albasa da 'yan bindigar suka maida toka, kuma kowacensu na shaƙe da albasa da za a kai wasu daga cikin ƙasashen yankin na da yawan gaske, kamar yadda Alhaji Mustapha Kadiri Sarkin Abzin, shugaban ƙungiyar masu albasa na Afirka, yake cewa.
Albasar da take hita ƙasar waje miliyarori na, zancen miliyarori na akai, kana ganin mota wajen 50 ɗaya rana an ƙone su, abun ya yi yawa. Don mu hankalinmu ya tashi cikin ƙasa nan Nijar da waɗancan da muke kaima na Oro Awosi, waɗanda muke kaima albasan nan. To saboda shi hankalinmu ya tashi sosai.
Wani direba da ke biyar hanyar ya bayyana girman matsalar da ya ce baki ɗaya sun kashe hanyar ce ta iyakokin ƙasashen uku.
Iko na abu ga na Burkina sun kai musu attack, to abun nan ne ya hasala su yanzu, sai sun ce kenan yanzu saboda suna bar ma motocin kaya suna wucewa na an kai musu abu kasan sanadiyar da yasa kenan sun ka tashi mutane. Yanzu in mutum zai Abijan dole dole sai ya koma ta Kwatano, sai ya koma ta Kwatano shi ɗauko ta shi komo ta Ghana, sa'an nan shi wuce shi Abijan. Wanda zai taya Ghana shi ma babu zancen shi bi ta Burkina yanzu, dole sai ka bi, sai dai ka bi ta Kwatano kai Ghana. Sun ƙoni motoci bisa hayya in ka tashi daga Tera kace za ka Dori, wallahi akwai motoci da dama sama da mota 50 da wani abu wanda a cikin daji wanda sun ƙone. Kuma da nan abu ga Dori in ka tashi kace za ka Kaya, shi ma kana lissafin motoci ya ba su da iyaka, sai dai a ce ma ka sabke mota bisa hayya kawai a ƙone. Wallahi ba warka ɗaya sai dai ka sabke.
Yanzu haka dai al'amuran sufuri da dakon kaya sun shiga cikin halin tsaka mai wuya a wannan yanki na iyakoki uku, inda kamfanin sufuri na Rumbo na Jamhuriyar Nijar ya yanke shawarar dakatar da ayyukan shi zuwa Burkina Faso da Mali ta hanyar Dori.
Wannan shawara ta biyo bayan wani harin da wasu 'yan bindiga suka kai inda suka kona motocin kamfanin guda biyu a ranar Asabar da ta gabata akan hanyar Wagadugu zuwa Dori a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. Nan gaba kaɗan cikin shirin za ku ji yadda wani matashi ko malamin addinin Islama ya gaji mahaifinsa a Majalisar Wakilan Najeriya. Zababben ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko a jihar Kano ya ce zai ɗora akan manufofin mahaifinsa idan ya shiga majalisar don tabbatar da cewa al'ummarsa sun mori abubuwan da za su inganta rayuwarsu. Jam'iyyar NNPP ta tsayar da Honorable Abdulhakim Kamilu sakamakon rasuwar mahaifinsa Alhaji Kamilu Ado. A tattaunawarsu da Zaharaddin Lawan, ya yi bayanin yadda ya tsinci kansa a matsayin ɗan majalisar wakilai, amma ya fara ne da ƙarin bayani game da rayuwarsa.
Na yi karatu na primary a nan garin Wudil, a secondary na yi a Dawakin Kudu Science College, na kuma samu certificate ɗina na degree daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, haka kuma master degree ɗina daga can ne shi ma Jami'ar ABU da ke Zaria. Na yi karatuttuka da dama wanda suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma abin da ya shafi internet da networking. Akwai kuma karatuttuka na addini da muka yi a nan gida da kuma wajen wannan ƙasa.
Malam, ma iya cewa yanzu kana da shekara nawa kenan?
Ina da shekaru 29 a yanzu a duniya.
Yanzu gashi kai ne zaɓen ɗan majalisa, ya wannan abu ya zo maka ka zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar wannan yanki na Wudil?
Wannan wani abu ne wanda Allah Ta'ala ya hukunta, domin shi Alhakim ne wanda yake mai hikima, ya tsara kuma ya yi shi a yanda yake so, ta yanda ya ɗauke mahaifinmu a lokacin da ake ƙishirwarsa a cikin al'ummarsa, kuma ya ɗora mana wannan nauyi ɗin don saninsa na ilimin gaibu cewa za mu iya. Don haka abin da muka sani shine da abin da Allah ya hukunta, bawa nagartacce karɓarsa yake, kuma ya sa rai cewa Allah zai taimaka masa a ciki. Shi yasa babu wani abu na tsoro a ciki ko na razani, sai dai nauyi ne da amana wanda kake addu'a Allah ya baka ikon saukewa.
Ya wannan abu ya zo maka farko da aka ce kai ne za ka maye gurbin mahaifinka da Allah ya masa rasuwa na za ka yi wannan takara?
Ya farko na yi mamaki, domin ban hango zan yi shugabanci a rayuwata ba, shugabanci na al'umma mai yawa haka. Amma daga baya na kuma daina wannan mamaki din, domin ba shine karo na farko da wannan abu ya faru a tare da ni ba. Ina secondary school a lokacin, ina SS2, so an bani ragamar kula da harkar addini a matsayin amir na makarantar mu gaba ɗaya, wanda sai a ranar da za a sanar da ni a assembly ground sannan aka kira sunana na san cewa ni ne amir na wannan makarantar. So irin wannan nauyin bagatatan kusan ya dan zo min haka kamar sau biyu ko sau uku a rayuwata. So wannan din bai zama ya zo ya dake ni sosai ba, kawai dai ban yi tsammani a yanzu zan jibinci lamarin al'umma mai yawa haka ba. To amma a zuwansa kuma ya nuna cewa Allah Ta'ala ya san za mu iya akan haka, kuma ya dora mana wannan nauyi din.
Gashi shekarunka 29 a majalisa ta 10 da za a kafa, ya za ka tunkari wannan aiki?
Ya aiki ne da ba zai bambanta da abin da sauran 'yan majalisu suka saba ba, domin abin da suke cikinsa wakilci ne na al'umma, kuma nemowar al'ummarsa haƙoƙinsu ne da kuma yin abin da zai amfani al'ummarsu. So da haka duk hanyar da za mu bi irin wadda suke bi ɗin a samu ci gaba a al'ummar da suke wakilta da kuma wakilci nagartacce shine hanyoyin da za mu bi. Ko da kuwa mutum sabo ne a wuri, amma dai akwai abubuwan da kake nakaltar su, musamman idan mutum yana da hikima da ilimi da kuma saurin kama abubuwa, zai zama babu wata matsala akan haka.
Ibn Rajab Alhambali yana cewa qulubul muttaqin, zuciyoyin mutane wanda suke masu tsoron Allah, idza ila hadha shahri tahinnu, wato zuwa ga wannan wata na Ramadan suke kuka, suna muradi, sun kosa wannan watan na Ramadan ya zo. Mutum idan yana da takawa, yana da tsoron Allah.
Ya za ka haɗa aikin majalisa ga kuma gefe guda kana karantarwa, kana da ɗalibai, kuna zama a majalisi na addinin Musulunci a karantar? Ya wannan